Waɗanda aka kashe ma 'yan uwa, waɗanda aka anshe ma dukiya, waɗanda aka jefa ma bama-bamai, waɗanda aka yi ma dai duk wasu abubuwa waɗanda suke gani an munana masu. To da Allah muna ba kowa haƙuri, ya yafe, ya yi haƙuri a sake. Assalamu alaikum, jama'a musulmi. To muna ma Allah godiya da ya tara mu wannan guri, muka zo muka haɗu da 'yan uwanmu. Ubangiji sarkin sarauta ya mai da kowa gidan shi lafiya. A waɗanda suka zo daga nesa da na kusa, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Zan ɗan canza halshe saboda akwai yara waɗanda nike son yi magana da su, jama'a. Amma nan zan kalla. To, jama'are, salamu alaikum. To, emin getta, emin gaɗa godiya e Joomiraawo nde en gayci kowa da kowa kuma waddi gudunmawa muɗum wari hettindi kuma nani. Kuma ga Allah emi toro risku ni hino gayyorimi jama'aare nooti. To emi toro ndu risku ga Allah ga annabiijo. Jogiiɗo goɗɗo hu annduɗo en local government Faskari o woni, ga Allah en toro mo risku, ga Allah mo waɗa haƙuri mo yoofa mo. Na tare da emo raara goɗɗum ko en raari dai gaɗa en heɓi. Jooni tunda Allah waddi en kuma ɗum lokaci, ga Allah ga annabiijo emi toro al'umma meɗen fu annduɗo e jogii goɗɗo neɗɗo mo leydi Faskari, ga Allah ko bo leydi Katsina, ga Allah ga annabiijo en toro risku to kowa. Ni hino en torori risku garɗon kettindiɗon, kuma mi waɗa godiya. Allah laamiɗo hoora kowa jam. Allah laamiɗo ɗawta hawtuki koye meɗen. Allah kuma laamiɗo jagoranto en. Hay godanoɗen Joomiraawo tun en ngala goɗɗum, ha Allah laamiɗo riskini en, jaaruɗen goɗɗum lokaci ɗum gomnati raarata en e dow goɗɗi al'amariiji ɗi gaɗeten ko kuma ɗi waɗanta en. To ko de ɓe giɗi ɓe nyo'a en, to Allah kan waɗata komi. Kuma Allah kan riskini en ɗi al'amariiji, sey jaa on en hawri e ɓe giɗa en, kuma Allah entini en dow maɓɓe. To saboda e non kowa waɗana godiya Joomiraawo nde Allah laamiɗo riskini en e ko baaweten ummoraaki kaɓanoɗen koye meɗen. Saboda e non Fulfulde har abada taɓataako. Kuma ga Allah humo en tori risku dow laawol Fulaaku, ga Allah ga annabiijo anda Fulfulde rimi um kayre kuma tokki kuma e kosan en fembiri um. To saboda e non ga Allah to ɗala Fulfulde nden ɗon nde ala um gaɗa. Humo en tori risku e Fulfulde, ga Allah ga annabiijo daro raara waɗa ko daaci ga Allah ko en tori um. Assalamu alaikum, mi sakitoto ɗemngal. To jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, muna ma kowa fatan alkhairi. Duk wanda ya zo wannan guri, Allah mai da shi gidan shi lafiya. Duk mun tattauna wasu maganganu a baya, to wannan faɗakarwa ce kawai za mu ida akan wa'anda ba su san abin da muka faɗa ba. A yarori namu da mai bindiga da mai kaki, mun sa doka da gudun mashin a cikin gari, amma ka san murna ba abin da ba ta iya faruwa. Ko da wani kuskure ya faru, jama'a, don Allah a bi hanyar maslaha, a yafe ma juna, a sasanta wannan al'amari. Tunda Allah ya sa mun gano, mun zo mun rungumi junanmu, to da Allah abin da aka yi baya, kowa ya yafe ma ɗan uwan shi. Ba wanda bai da laifi ga ɗan uwan shi. Saboda haka wa'anda aka kashe ma 'yan uwa, wa'anda aka anshe ma dukiya, wa'anda aka jefa ma bama-bamai, waɗanda aka yi ma dai duk wasu abubuwa waɗanda suke gani an munana masu.
To don Allah muna ba kowa haƙuri, ya yafe, ya yi haƙuri, a sake wani gini na zaman lahiya tsakankaninmu da 'yan uwanmu. Duk wata bindiga wadda ke yawo cikin garuruwa wanda ana yin abun da ba daidai ba, to don Allah ya aje bindigar shi, ya shiga gari, ya je ya yi mu'amalar shi, girma da arziki. Kuma mutanen ƙauye da na ina ne da na hanyoyin nan, a ja layi da Allah, a bar ma jama'an mu walaƙanci bisa hanya, ana sauke su ina za ka. Tsaro daga ku har mu, kowa yana iya ba da gudunmawa. To saboda haka jama'a, a yayyafe ma juna, a yayyafe ma juna, a ja layi, a bar tozarta don ka san wannan ba harshenka ba ne, to ba shi ne gabanmu ba yanzu. In can wannan tunanin a kanka, to don Allah ka canza tunani. Duka ƙasar ga tamu ce, nan aka haife mu, ba tafiyayyu ba ne. Duka gabaki ɗaya 'yan ƙasa ne. A samu lokaci a gina ma al'ummanmu su ginu da makarantu, a ba su dama su yi karatu, su je waɗanda ba su da katin zama ɗan ƙasa a ba su dama su yi, saboda shi ne zai tabbatar masu da zama 'yan ƙasa. Amma duka gabaki ɗaya yanzu wannan mutanen namu, to gaskiya wanda ke da kati na zama ɗan ƙasa ƙila bai wuce mutum biyu, ƙila ko uku. To saboda haka kaga akwai ƙalubale ga tsaro tsakani da Allah, saboda duk wanda aka kashe ma ɗan uwa, to akwai fa zafi. Duk wanda aka kashe ma uba wanda yake mahaifinka, to akwai zafi. Wanda aka ƙwace ma dukiya, akwai zafi. To a ja layi daga yau, a ja layi. Ku yi haƙuri ku, mu ma mu yi haƙuri. Abun da ya faru baya, a yi safarce ma juna. Saboda haka duk inda wani wanda yake tunanin bai iya zuwa ya je ya yi noma, ko ya je ya yi itatuwa, ko ya je ya yi wasu ma'amiloli da mutanenmu, to ƙofa a buɗe take. Saboda haka muna ma mutane fatan alheri, yadda Allah ya haɗa mu lafiya, to Ubangiji Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Sunana Alhaji Ado, to ina muku fatan alheri.
Musulmai ne. Masallacinmu ɗaya, auratayya ya riga ya shiga. To duk wani abun da zai samu wani ya kasance ɗan uwanka, kuma babu daɗi idan wani abu mara daɗi ya faru, sai dai zuwan lokaci in abu ya faru ba yanda za ka yi. Dole hakan sai ta faru, saboda duk abun da ya faru dole ka bar ma Allah.
Wannan ba shi ba ne sasanci na farko da aka yi a wannan ƙaramar hukuma ta Faskari. Wasu kuma na ganin cewa tada alƙawarin daga ɓangaren ku Fulani ne. Me za ka, wani ƙarin haske za ka dangane da wannan magana?
Tabbas an taɓa sasanci a Katsina, ba ma a Faskari ba ma. An taɓa sasanci a Katsina. Sasanci tsakanina da Katsina da Faskari. Abun da ya janye wannan sasanci, wani yaro na ɗan ɗana aka kama. A lokacin nan muna ma'amala da jami'an tsaro na Faskari da duk wasu hukumomi waɗanda suka shafi Katsina. A lokacin nan na yi bincike abin da ya sa aka kama yaron nan, ba wani dalili. Na bi, na bi, na bi daga ƙaramar hukumar Faskari har zuwa jiha. Na yi magana da sakataren gwamna, na yi magana da ciyaman Miyetti Allah, ciyaman Manir lokacin da yana raye. Duk mun bi, mun bi dai wasu matakai waɗanda ya kamata mu bi, abin da ya gagara. Ba a gaya man abin da ya sa aka kama yaron nan ba, ni kuma daga nan na aje wannan
magana. Yanzu menene fatanka a wannan sasanci da aka yi?
Matsala.
Menene, wani tabbaci zaka ba al'umma cewa insha Allah wannan sasanci ya zai tabbata?
To, wannan sasanci ina ganin dai tunda ake sasanci jama'a ba su taɓa haɗuwa irin wannan haɗuwar ba, na farko kenan. To shine wannan yake tabbatar man insha Allahu Rabbi wannan ya ɗore ba ma Faskari ba, jihar Katsina gabaki ɗaya, har Najeriya ma gabaki ɗaya insha Allah.
Daga ƙarshe za mu so mu ji, makam da yawa za ka ga mutum Bafulatani Ya yi laifi a ƙaramar hukumar Faskari ko an ɗauke shi mutumin kirki, amma da ya tsallaka wani yankin sai kaga kuma ɓanna ta auku. To irin wannan kuma ya za ka yi magani shi a matsayin ka na jigo jagora? Saboda ko ba komai muna ganin ka kai a matsayin Bakatsine Bazamfare. To yanzu wani tabbaci za ka ba mu a wa'annan al'ummar da muke tsakani? Don kamar yadda muke nan yanzu a ƙaramar hukumar Faskari muna Bilbil ne, kuma ga Bilbil ta jihar Zamfara. To Alhaji, wani kira za ka yi musamman akan haka?
To wannan ya shahi bambance-bambance na 'yan siyasa ko kuma na shugabanni. Kaga wannan ba zan iya yanke ma hukunci ba, amma inda aka yi alkawari da mu, to shi ne nike da tabbashin zan iya baka wannan tabbashin. Duk inda ba mu kulla wani alkawari ba ko wani abu, to ba za ni iya baka wani tabbashi ba wanda zai kasance na gaskiya, saboda shugabanni suke da wannan haƙƙi. Idan suka nemi al'umma su zauna lafiya, to wannan insha Allah a shirye muke ko da wani lokaci insha Allah.
To Allah ya tabbatar da
Ga Mai Biredi TV, faɗakarwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.